To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurari mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, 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 jama'a masu sauraron mu. Muna tare da Shak Abdul Fatih Sani Attijani a kan wannan layi da za mu ci gaba da karatunsa Kyautan Shirya wanda Shak Abdul Fatih ya ɗauko. Bi ma'ana mun yi halka ta daga 1 har 12 muka tsaya wannan karatu. To, za mu tashi na halka 13, amma 13 nan zai zama sau biyu saboda wannan muƙaddima ne wanda shehi zai bi ma'ana ɗauko a yau, saboda in Allah ya yarda karatun zai koma ranar Litini. In Allah ya yarda za mu koma da karatun ranar Litini. Shi yasa yau karatun muƙaddima shehi zai yi in Allah ya so ya yarda. Amma jama'a, ku bar mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan, mu sake dawowa.
Alhayyul qayyumu, kai ɗai ka tare buwaya. Ra'ufur rahimu, ka girma dukkan ruwaya. Rijalun rijalai da akwai ka kowace hanya. Siraɗin da kai ɗai Allah ya buɗe bidaya. Da hasken ka ɗai nujum da wata suke haskakawa. Da haske na rana daga kai sirajul muniri. Ya Annabi, ya Annabi.
To, jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau ranar Juma'a 9 ga watan June 2023. Alhamdulillahi, za mu ci gaba da karatun nan da Shak Abul Fatai wanda ya ɗauko Kyautan Shirya zuwa ga Wabiyawa yan Izala, wanda shehi ya ɗauko daga halka 1 har halka 12, inda muka tsaya kenan. To yau kaman kanda na nuna yau date ranar Juma'a, date kuma yana kan 9 ga watan June, bi ma'ana 9 June 2023, wanda shehi zai ɗauko. Amma wannan karatun yau za mu buɗe layi kaman kan da muka saba muna karatu, za buɗe layi. Amma karatun yau muƙaddima ne, kai ba ku mamaki shehi zai yi wani karatu wala Allah minti 20 ko minti 30, kan da dai a hali ta kama. Sauran mu buɗe layi in Allah ya yarda, kaman kan da muka yi magana, Malam Zahardin na ganka, kan da dai magana karatu zai komo ranar Litini in Allah ya yarda. Ranar Litinin za ku ji duk karatun gaba ɗaya, kuma kowane sati kaman kan da kuke muna karatun haka karatun zai ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shek.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baya ka masu kallon mu da sauraron mu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, shugaban wannan feji na Rasulun Aminin, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya datar da mu.
Allah
Karatunmu mai dogon zango wanda ya ɗan tsaya kwanaki saboda wasu uzurai da dama da suka taso, amma yanzu zai dawo insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Kyautan Shiriya zuwa ga Wahabiyya, wanda a cikin waɗancan halakat da muka tattauna, mun tattauna abin da ya shafi ƙadiyar da take da alaƙa da tajisimi, da yadda suke mai da Allah jiki, da yadda muka kawo maganganun Ibnu Taymiyya da maganganun malamai, shi kansa Ibnu Taymiyya ma tukunna meye matsayinsa a gurin malamai, da maganganun da malamai suka yi akan Ibnu Taymiyya, da maganganu a littattafansa yadda muka ɗauko muka karanta yadda suke sawwara Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana wani ka'in ne mujassad wanda yake zaune akan wata kujera a sama, in ya hau kujera tana lilo da shi, tana kikiu kikiu da shi haka da sauransu. Da kuma yanda suke suranta wani sa'in su ce maka Mala'iku ne suke ɗauke da Allah tabaraka wa ta'ala kan al'arshin. Wani sa'in su ce maka ba mala'iku ba ne, akuyoyi ne suke ɗauke da Allah, attaisul jabali, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda su kansu a tsakanin malaman su mun karanta irin maganganun su Usaimin, mun yi musu raddi da tadarub da suka dinga samu a ciki. To a karatun namu dama yana da dogon jela. In an ce kyautan shiriya, zai taɓo dukkan wani abu da Wahabiyawa suke da saɓani da shi da dukkan musulmai. In dai suna da saɓani da dukkan musulmai, to wannan karatun zai iya yiwuwa ya taɓo wannan abin, sai dai in ba zo kan lokacin ba. Duk da wancan ƙadiyyar tamu ta tajisimi, na yanda suke mai da Allah jiki, da yanda suke mai da Allah wani ka'in mujassad ya mahdud, Allah takurarre ne a sama, Allah yana da hannu, yana da yatsuwaye, yana da kafa, kawai ta yadda dai za su mai da maka Allah mutum. To ba wai mun gama da wancan ɓangaren ba ne, amma ga wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci wanda yanzu zai shigo mana a wannan gaban. Za mu ɗan tattauna da su, ko da ba zai yi tsayi ba. Za mu ɗan tattauna da Wahabiyya a shiriyar da muke ganin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana gata da ita, mu yi musu tallan wannan shiryan. Shin za su iya karɓa idan an buɗe musu, an tattauna da su a littattafansu? In sun gani, za su iya karɓa ko kuwa za su juya wa gaskiya baya? To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya haskaka ƙirjin mu, su ma Allah ya haskaka ƙirjin su, ya zamana idan an ga gaskiya abu gaskiya, a ajiye ta'assubanci cewan Abul Fati baya son Ibn Taymiyya, ko bana bin Ibn Taymiyya, ko bana bin Albani, ko bana bin Usaiminu, ko bana bin Bin Bazu. Wannan dukka aje su, ko bana bin Abdul Wahabi, dama ba a ce dole sai na bi su ba. Kai da ka yadda da su kuma ban ce dole kar ka bi su ba. Amma muhallin shayi, mu shiga cikin littattafansu da maganganunsu, mu ɗauko wasu malamai. In kana ganin mu ba mu isa ba, mu gwara su da wannan malaman, mu ga za su iya tsayuwa da kafafunsu. Za ka ga ba za su iya tsayuwa da kafafunsu ba. To a wannan gaban, maganar da nake so mu yi, yan uwa, Sarki Zaki yayi magana. Maganar da yayi, ya faɗa cewa insha Allah karatun mu dai na farko zai tashi daga ranar Juma'a, zai koma ranar Atinin, Litinin kenan ko ranar Monday ƙarfe 9 insha Allah. Insha Allah zai koma ranar Monday. Zai zama a ranar za mu dinga yi, duk da akwai karatuttukan da za mu dinga yi wanda mu uku, akwai Sheikh Junaid, Sheikh Nasir da sauran mu dai Allah da za mu dinga haɗuwa muna yi a wannan pejin. To a karatunmu wanda za mu yi yau shimfiɗa ce, kuma akan abin da za karatunmu zai mai da hankali shine wasu mutane, Sarki Zaki, yan uwa musulmi, da sunan tauhidi a wannan zamanin, musamman a ƙasar Hausa, sun shigo da sunan tauhidi, sun rantse su tauhidi suke karewa, amma suka rasa ta yadda za su kare tauhidin. Suka rantse sai sun ruguje Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun rantse sai sun ruguje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ga manzo Allah yayi ƙasa, su a zatansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rushe shi ya zama ba komai ba, shine to wai ka ɗaukaka Allah, ka ɗaga Allah. Mu kuma muna kallon wannan abin ainu shirki kenan, hatsarin sama in akwai abin da yake gaba da shirka ma, na abin yana gaba da shirka. Maganar mu da muke faɗa wanda wasu suke ji ta yi musu gingiringin, da shi za mu buɗe wannan karatun, Sarki Zaki, shine tauhidinka ba zai maka amfani ba in ba Annabi
sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam. Sallarka sallar banza ce in baka girmama Annabi, dungura kake, ka bari kawai. Azumin ka kishin ruwan banza kake in baka girmama Annabi. Zakkanka in ka bayar, ka bayar a banza. Ko me kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine number one. Sauran ayyukanka gaba ɗayan su zero ne. In ka cire one din, sai dai ya zama na duk zero zero zero. Amma in ka dawo da one, to wannan one din shine Annabi Muhammad, shine zai tashi waɗancan ayyukan gaba ɗaya. To wannan maganar akan ta muke. Mu abin da muke faɗa shine babu wani wanda zai zo da sunan tauhidi a dinga ruguje Annabi a zukatan mutane. A samu wai yau a cikin musulmi ne, musulmi wanda yake cewa wai ya yadda da la ilaha illallah, yake ɗebo ayoyi da suka sauka akan gumaka yana zuba su akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun, wannan ƙarya ne. Ba ta yanda za a yi ai shiru a kalli wannan ayoyin da suka sauka kan gumaka, saboda baƙin duhun jahilci da ƙiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ajiye su. Wai yau ka ga musulmi kana rubuta la ilaha illallah, ka rubuta sunan Annabi ko hoton sunan manzo Allah, ka ɗauka ka sa profile ɗinka, sai ka ga mutum yayi zagi. Baka face komai ba, annabin kawai kace Annabi Muhammadu, ka rubuta haka Sai kaga wani ya yi zagi. Saboda me? An shayar da shi guba ta yanda bai sani ba. Walam yadri izal mimi fi mawadi'i ba'u. Ya ɗauka yana yin sabbu ne, amma bai san sammu yake yi wa kansa ba. Ba sabbu kake yi ba, sammu kake yi wa kanka. To wannan kadiyar, yanda wasu yanzu suka fito da sunan tauhidi, kawai sun fito sun cika gemunsu, sun rantse sai sun ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun ba zai yiwu ba. Dole ne ya zamana mun yi wa mutane karkiya daga sharrun su, an tare su, ya zamana su gane cewa duk tsinannen wani tauhidi da babu annabi a cikinsa, shirka ta fi shi. Duk wani tsinannen tauhidi da ba annabi a cikinsa, shirka ta fi shi. Wannan haka abin yake, babu canji, ba gudu kuma ba ja da baya. Bayan mun yi wannan a cikin kyautan shirya, za mu zo mu ɗebo kadiyan ta'addanci da wanda yake damun ƙasar nan, da yadda aka zo ake babbake mana ƙasa da sunan sunna. Za mu zo mu ɗauko wannan ƙadiyar, za mu shimfiɗe ta, za mu yi karatu a kanta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin nan ya kamata mutane su sani muna kira. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, yana cewa: ya rasulullahi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran nabi, ya wannan babban annabi, inna arsalnaka shahidan, mun turo ka ka zamanto mai shaida, wa mubashiran, ka zamanto mai albishir wa yan aljanna, wa nazira, ka zamanto mai gargaɗi wa yan wuta, wa da'iyan ila Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zamanto mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, amma da izinin Allah, wa sirajan munira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne fitila muniran mai hasken gaske. To ashe in an ce annabi shine as-sirajul munir sallallahu alaihi wasallam, to ashe duk hanyar da zaka tafi gurin Allah kana buƙatar fitila. Waye wannan fitilan? Manzo Allah. Kana ajiye fitila to a duhu zaka tafi, kuma sai ka faɗa rami. To wannan ramin ne wasu suka faɗa, ruwa ya ci su, suke cewa ba sa son taimakon annabi. Ruwa ya ci su har wuya, suke cewa ba sa son taimakon manzo Allah. Ba sa son taimakon manzo Allah, amma suna neman taimakon lauyoyi, suna neman taimakon kaza, suna neman taimakon wani, suna neman taimakon wani, amma ba sa son taimakon manzo Allah. To ruwa ya ci su har wuya. Kuma duk wanda baya son taimakon annabi arni ko waye shi. Wandansa ba a sama ba, ba dangale shi yake ba, ko a cinye yake barin sa, arni ne. In dai baka son, kace ka buɗi baki kace baka son taimakon manzo Allah, sai dai ka bar wa annabi musuluncin sa, ka bar masa addinin sa, ka bar masa la ilaha illallah da ya zo da ita, ka bar masa sallar da ya zo da ita, ka bar masa azumin sa da ya zo da ita. Daga ran da kace la ilaha illallah, annabi ya taimake ka, kana buƙatar taimakon sa. Daga ran da kai sallah ya taimake ka, kana buƙatar taimakon sa. To wannan dalili, babban hikiman da za mu yi concentrating a nan, sarki zaki, program ɗin zai tafi da sifa biyu: sifan kai duka da kuma sifan karewa. Eh, amma duka da ruwan hujjoji nake magana, an gane ko, sarki zaki?
Na fahimce ka, na fahimce ka sosai.
Yawa.
Nace
sifan kai duka, yawa, wanda duk ya ce zai wa annabi ta'anniti, za mu kai mai duka da ruwan hujjoji, za mu shimfiɗe shi. Sannan kuma za mu zo gaban mutuncin annabi da kake so ka yi kartani mutuncin annabi, mu yi baƙe-baƙe mu tare. In kaga wannan mutuncin annabin, ka isa kan mutuncin annabi, sai ran da ka zubar da rayuwar mu, ka karar da mu, ya zama na ba mu nan, to wannan ba yanda za mu shikenan. Amma kuma mun san Allah tabaraka wa ta'ala yana nan, shi kuma hayyul la yamut, kuma Allah zai kare annabi, yana ma kare shi, ya ce wallahu yasimuka minan nas. Da haka program din mu zai zamanto akwai wato bayyana kiyayyarsu ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kare dukkan harin da suke kawowa don su kartani mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan komai ba, mu mun san manzon Allah ya yi magana akan masoyan da za su zo a ƙarshen zamani, ire-iren mu da mu manzon Allah yake yi, da mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kaga manzon Allah da ya tashi, sarki zaki, abu biyu ne mutane su fahimta shine. Abu na farko shine akwai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzon Allah shine asasi number one, abu na farko kenan. Abu na biyu shine akwai bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana so ka haɗa duka biyu, ana so ka haɗa duka biyu. Amma in ya zamana akwai soyayya, ko da biyayya ta yi karanci, to soyayya ta fi ƙarfin biyayya, tana cika ta, za ka haye. Amma in ya zamana biyayya kawai kake da shi, baka da soyayya, kuma biyayyan ma ruɓaɓɓiyar biyayya, ba biyayya ta gaskiya ba, in ba soyayya mutum ɗan wuta ne. Mutum dan wuta ne, saboda an zauna, manzo Allah ya zauna da munafukai, Wanda manzo Allah ya zo suna mai kirari, suna girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ɗaukaka lamarin manzo Allah, zaka ji suna maganganu masu kyau. Amma waɗannan munafukan suna sallah a bayan annabi, sallar su a yau ta fi samun yaƙini akan sallanka.
Shai ka mun manta, kai wani magana tun ɗazu. Maganan nan da kai, ka ce jama'an kuna jina da kyau, ni na jin feedback, amma kuna jina da kyau ku zana mini yes.
Na'am.
Ka ce duk musulmin da bai yadda annabi zai yi masa ba, bi ma'ana ya ji wani kishin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, komin sallansa, komin tauhidinsa, komin zakkansa, komin hajjinsa, ka ce zai mutu kafuri ne.
Sosai.
To amma shai ina matsayin musulmi wanda baya sallah, mu baya ba, amma ya yarda da musulmi ya yi masa roƙon Allah, ya yi masa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai suna zuwa, su dai suna zuwa dai kai musu san in kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an su ya biya, amma shi ba musulmi ba ne. Da musulmi kuma da yake shi bai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi masa ba, bi ma'ana bai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi ba. Saboda in aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi, yawanci she mun faffasa wani yana ganin a'a roko za ka yi kamar kan da kake roƙon Allah, Allah ya baka haka kuma annabi zai baka. Amma a'a ba haka ake yi ba. Na san abin da kuke nufi shine cewa kana roƙa ne bi ma'ana annabi ya zama tsakaninka da Allah.
Wato sarki zaki, wannan tambayar taka na ji daɗin ta.
Na'am.
Duk da akwai karatu a kai na musamman, amma dole zan yi magana a nan.
To.
Abin da yasa zan yi magana shine, wato su wabiya ta yadda kwakwalwarsu ta goce ba ta tafiya a seti shine idan ka zo ka ce wai misali roƙo annabi, sai su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rasu, wanda ya rasu bayi nan ba a roƙonsa, ba zai iya maka komai ba. To tambaya, dama idan ka roƙe shi ko da yana raye shi ne yake yi ko Allah ne yake yi? Ka fahimce ni?
Na'am, Allah ke yi.
Yawwa, daga ran da ka ce wanda ka roƙe shi yana raye din shi yake yi ba Allah ba ne yake yi, sunan ka arni. Ka yi shirka. Amma abin da ake magana, wanda ka roƙe shi ɗin nan shi yana da wani jahi a gurin Allah, yana da wata ɗaukaka a gurin Allah, albarkacin ɗaukakansa sai Allah ya yi maka. Ba haka ba ne sarki zaki?
Haka ne.
To idan Allah ne yake yi, shi Allah ai baya mutuwa. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ittifaki da aka yi na duniya, darajarsa da rayuwarsa da bayan rasuwansa darajarsa duk ɗaya ne, ba ta raguwa. To idan dan darajan annabi ake yi darajarsa ba ta raguwa, to darajar tana nan. In ka yadda kuma Allah ne yake yi, Allah baya mutuwa, ba shikenan magana ta ƙare ba. To wani zai ce ai ana cewa annabi ka yi min, to bana zuwa in ce sarki zaki ka yi min.
Au.
Amma daga lokacin da na ce sarki zaki yi min, na kudura cewa sarki zaki ne min ba Allah ya min ba, na yi shirka. Ma'ana da na ce sarki zaki ya yi min, sarki zaki sila ne, wasiɗa ne wanda Allah ya yi min ta kansa. To yanzu sarki zaki ya zama wasiɗa da Allah ya yi min wani abu ta kansa, manzan Allah ne zai zama na cewa bai da wannan alfarman. Sannan kuma tambaya na biyu, yanzu sarki zaki da kai da kake raye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ne fi daraja?
A wallahi annabi ya wai yazbillah ba gamawa. Ba ba hada.
Ba gamawa. Akwai duk halittun duniya rayayyunsu tun daga kan mala'iku har zuwa abu halittun da muka sani da wanda bamu sani ba, in ka haɗa su a rayayyun karankaf ɗinsu ba su kai matsayin manzo Allah da darajarsa ba da ya rasu. To ashe in Allah yana yi dan daraja ne, in Allah ne yake yi kuma dan daraja, to ai annabi yana rasan ma sallallahu alaihi wasallam ya fi duk rayayyun daraja. Dan haka sai dai in mutum ya kudura cewan dama Allah tabaraka wa ta'ala ba shi yake yi ba, manzon Allah ne yake masa, Allah bai da hannu a cikin abin da yake masa, to shikenan. Wannan wani abu daban. Amma in Allah ne yake yi saboda annabi, to annabi darajarsa ba ta raguwa, yana raye ko yana raye ko ya rasu duk ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam.
Amma shehi, shin wannan kadiya da na ji, na taba jin cikin daga cikin watan Ramadana na ji wani malami yana ba da, shin wannan ya danganci daidai ne ma a shigo da wannan ciki, bi ma'ana yake ba da zancen hadisin cewa wai man kana abudu Muhammad, wannan hadisin ne da yake shigowa da shi da ake cewa wai inna Allah
To ai irin su kenan. Wai su na gane hadisin man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut.
ya da Muhammad haka
To waye ya ce in nace Annabi Muhammad yi min na bauta Annabi Muhammad? Yanzu kai da nace kai min bauta maka na yi.
Ita amma shai wannan kadiya hadisin ya
Ina rashin bas, wato ka gane lausa ce ta shirkantar da al'umman Annabi. Wato wata tsutsa ce take yawo a kwakwalwansu na su kafirtar da al'umman manzo Allah, ita take yawo. Da haka sai ga mutum ya ɗebo hadisi, ya ji ya sha kuninsa kawai, ya ɗebo hadisi wanda bai da alaka. Yanzu me alakan hadisin man kana ya budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata? Wa yake bautawa manzon Allah? Duk rana zan tashi in yi sallah biyar, ashhadu an la ilaha illallah, in kalli gaban, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ce Allahu akbar. Amma balidi ka zo ka ce ina bautawa Annabi. Wannan kaga akwai damsul basirati da shafewan tunani da shafewan ƙwaƙwalwa.
Wato shai ina fahimce ka, a yi mini daban yake da bauta.
Ah, daban yake da bauta ma. Daban yake. Ai su yanzu ka gane cewa suka yi ka roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen su annabin su ya ƙare, bai da amfani. Dan haka in ka roƙi wanda ya riga ya mutu ya ƙare a wajen su bai da amfani, sai su ce kayi shirka. Wani malami ne a duniya karankaf kafin zuwan Ibn Taymiyya yake da wannan aqida? Ibn Taymiyya ne zai shuka tsiyarsa kawai, shi kadai ya baye wannan barbaran wannan aqida ya haifi kayansa. Shi kadai yayi barbaransa, wallahi ya haifi kayansa, shi ya shuka tsiyansa. Ba wani malami da yake da wannan itikadin, mummunan itikadi na cewa na ce Allah ya min dan Annabi ko na ce Annabi ka yi min, wallahi babu. Kuma sannan su
Tai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi Har ba wanda ya taba
Babu, wallahi babu. Sai ya sa shi mahaukacin da ya zo ya fara cewa ai kullum muna tambaya, tambaya ɗaya ce ba da biyu, in sun isa su ansa. Wanda ya fara fitowa ya ce ba kowa ne ya kira sunan manzon Allah ba na son taimakonsa, duk da yanzu ya tsorata yana canza kadiyan, zaka ji ya ce ba a neman taimako, ni Annabi ma na san ba a neman taimakonsa. Ai ba haka ka faɗa ba, cewa kai ba ka son taimakonsa. Kuma sarki zaki, ka lura, wanda di ya ce baya son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai face baya son taimakon ba sai da ya tabbatar da cewa Annabi zai iya yin taimako. Ko ka fahimce ni, sarki zaki? In na zo na ce sarki zaki bana son bana bana sarki zaki bana son kuɗinka. Sai na zo na ce sarki zaki bana son kuɗinka. Da Allah sarki zaki, da na ce bana son kuɗinka nan, sai da na tabbatar maka da kuɗi ina, sannan na ce bana so.
Eh, she da ka tabbatar ga kuɗin ina da shi amma baka so.
Yawwa, ga kuɗin kana da shi na tabbatar, amma kuma sai na ce bana so. To kaga a nan menene maganan? In ka zo ka ce bana son taimakon Annabi, sai da fa ka ce taimakon Annabi, ka jingina wa Annabi yana da taimakon, ka yadda yana da taimakon, sannan sai ka ce baka so. Sannan sai ka ce baka so. Ko a sarki zaki an fahimce ni?
Na'am sosai, na fahimce ka, wato an yadda Malam Buhari mutum na ganka sanda zuwa. Wato an yadda cewa Annabi yana da taimakon amma ba su.
Yawwa.
Wato an yadda Annabi yana da shi kenan.
Yana da shi.
A magananka.
An yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi, amma kuma ba a so. Ka fahimce ni? Ai sai da ya ce tunda ya jingina wa Annabi taimakon, ai ya ce taimakon Annabi kai ko na Annabi ma, ma'ana sai da ya yadda yana da taimakon. Kuma sannan ka duba hadarin da aka zo aka ritsa shi ram, aka ce masa to fa in ka gama guje-gujenka ranar lahira fa za a je za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je neman taimakon Adamu ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, abin nan Ibrahimu ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, manzo Allah ya ce ana laha. Sai ya ce a wannan ceto ne, ni na ce ba ni son ceto. To ai lokacin da ka zo ka faɗa ka ce ko taimakon Annabi ba ka so, baka ce baka ware ba, gaba ɗaya kawai kai jam'i. To me ya jawo ka dawo baya in ka yadda? Kuma in Allah ne ka ce ni taimakon Allah nake so, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a ranar kiyama iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din ta yi expire ne? Ai tana nan, ga ka ga Allah, ka nemi taimakon sa mana a lokacin, ka bar annabin. Allah ya mutu ne da zaka zo ka nemi taimakon annabin? Sai ka nemi taimakon Allah, ko ba haka ba ne? To wannan yana ɗaya daga cikin karatuttukan da za mu mai da hankali. Karatunmu nan zai mai da hankali wajen mai da raddi kan irin waɗannan shubuhohi da ake yin su da sunan tauhidin ƙarya, ana ruguje soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan mutane. Abu na ɗaya. Abu na biyu, za mu mai da hankali gurin cusa soyayyar Annabi a zukatan masoya, girman manzon Allah, darajar manzon Allah.
Na ji daɗi wurin sosai a tusa Na'am.
Yawwa. Cusa soyayyar annabi. Ka san wani yana nan yanzu in ya ji ana ambatan annabi yakan zamanto wato kaman ka cusa masa bom ne a zuciyarsa. Mu kuma abin da muke cewa fa dhikruka ya khairal anami ganimatun walil mubtagil aliya sanan wa sana'u, inji Shehu Ibrahim. Fa dhikruka, ambatanka annabi, ya khairal anami, ya dukkan halittun Allah babu irinsa, ya wanda duk halittun Allah babu irinsa, ganimatun, ambatan annabi shine ganiman, walil mubtagil aliya, haka duk wanda yake neman ɗaukaka, sanan wa sana'u, ya samu yabo ya samu ɗaukaka, to yayi ta ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Shi kansa manzo Allah ya gwada mana yana son mu. Akwai hadisin da manzo Allah ya faɗa da aka sha mamaki, su kansu in an faɗa sun san ba da su manzo Allah yake yi ba, sun kansu sun san ba da su manzo Allah yake yi ba. Wallahi sarki zaki, wallahi.
To amma shai haƙuri na zuwa.
Misali, eh,
Akwai wani malami ma da na taba ji maganansa, kaga maganansa da na so ka shigo cikin da yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kan da na ga kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba matsayin Allah ba, kowane matsayi in ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai ne.
Gaskiya ne.
Ya ce wai a'a, wannan magana bai dace ba, Annabi ana ajiye shi matsayin da Allah ya ajiye shi.
To wani matsayi ne Allah ya ji annabin? Su gaya mana.
Na'am.
Su gaya mana. Manzo Allah dai mu mun san ya ce a fakana qaba qausaini a wadna fa auha ila abdihi ma auha. Kusancin annabi da Allah wato irin kusanci ne wanda kaman ana surantawa yadda kwakwalwarka za ta gane ne, amma abin ya fi haka, kaman kusancin baka ne da tsarkiya. Allah sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wa bawansa wahayi abin da ya masa wahayi ne. Allah ya yi wa annabi wahayi, ko mala'ika Jibrilu bai sani ba, ballantana kai. Dan manzo Allah ya faɗa ya ce ina da wani lokaci tsakanina da Allah, in ji annabi. Ya ce li sa'atun ma Allah au kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce ina da wani lokaci da Allah. Manzo Allah ya ce wannan lokacin mala'ika muƙarrabi bai isa ya san wannan lokacin ba, bai isa ya san me yake gudana tsakanina da Allah ba. Haka manzo mursali Adamu, Ibrahimu, Nuhu, Isa, Musa dukkansu ba su san meye tsakanin hakikanin Allah da Annabi ba. Jibrilu bai sani ba, sai kai ne da dangalallen wando kawai ka je Saudiya sun baka shinkafa ka zaka ce zaka zo kana gaya mana ajiye Annabi a matsayin da yake. Wani matsayi ne annabin yake? Mu abin da muka sani wanda malaman duniya suke tafiya a kai shine, sarki zaki. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma shi'ta la tahtashli tara. In ka ce annabi Abdullahi, manzo Allah bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, amma fa shine shugaban dukkan halittun Allah, to fa qul fihi ma shi'ta, duk abin da ka ga dama na yabo na girma ka jingina wa annabi, la tahtashli tara, kar ka ji tsoron
Duk duk kai duk abin da komi.
duk abin komai kawai, kar ka cewa annabi Allah, kar ka cewa annabi dan Allah, duk abin da ka sani.
Wannan suka ce wannan ake cewa wai kuskure ne saboda Annabi wai binsa shine abin da Annabi ya koyar inda ka saya kenan.
Kuma barkaji suna cewa hadisan da suke kawa kaman la tuquruni kama atratin nasara Isa da Maryam.
Na. Na. Na.
Manzo Allah yana cewa kar ku kambama ni kaman yanda kiristoci suka kambama annabi Isa. To dan Allah sarki zaki, da me kiristoci suka kambama annabi Isa?
Allah.
Sun ce Allah ne, sun ce dan Allah ne, ba haka ba ne?
Na.
To akwai cikin musulmai akwai mai cewa annabi Allah, akwai mai cewa annabi dan Allah.
Na.
Musulmi na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan Allah ba ne. Ba wanda yake faɗan haka. In ka je ma ka ɗebo wani abu yayi mayayi man ka, kwakwalwarka ce kawai ta cika da dusa, magana ta yi gabar kai ka yi yamma, baka ma san me ake ciki ba. Amma mu abin da muka sani, da'amar da atun nasara, ka bar abin da kiristoci suke gaya wa annabi Isa fi nabiyihim akan annabi Isa.
Allah taimake shayi. Shayi, kaga a nan da na so mu zo ƙasa, saboda me yasa na ce haka?
Sarki.
Kaga kaman kan da ake cewa ana ɗaukan matsayin Allah ne, kaman kan da ainihin ka ce Krista, bambanci da Krista. Krista su sun ɗauki sun ce ma Annabi Isa Allah ne ko kuma ɗan Allah. To a nan wasu na cewa kamar ai irin daidan da ake yi kenan saboda wai ana ɗaukan hakkin Allah ana ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Me haƙƙin?
To abin da nake son kaga ba kowa shai ba kowa yake da ilimi kuma ba kowa ke da hankali ya gane ba. Wani shi an gyara masa a nuna masa in an ce Annabi ka bani nan ba ana nufin Annabi ne zai baka ba, Allah ne mai baka.
amma ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ko
Wallahi sarki zaki, ƙarya suke, ƙiyayyar annabi ce da gangan ne, sun sani ba sa son annabi ne. Dan me zan zo in ce babana ya bani, na yadda Allah ne ya bani?
To.
In ce abokina ya bani, na yadda Allah ne ya bani. In ce sarki zaki ka bani, na yadda Allah ne ya bani. In na zo na ce annabi ka bani, ya ce an kai annabi matsayin Allah. Dan me baka ce babanka da mamanka da abokanka in je matsayin Allah ba? Ƙarya suke yi, ƙarya ne, kin annabi ne, makiya manzo Allah ne, ba sa son annabi. Tatattun makiya annabi ne wahabiya, ba sa son annabi ne, ƙarya suke yi. Ba sa son manzo Allah, ƙarya suke yi, ƙarya suke. Wannan ita ce maganar gaskiya, cewa wai an yi kaza, an ce kaza, an ɗauki su ma sun san.
Wato babu wani uzuri, babu wani uzuri ke
To su yanzu maganar da ake, in ka zo ka ce wahabiya, yan uwa ku tambaye su, an ɗauki matsayin annabi an ba Allah. Wani Allah? Allahn ka mai sifan tsuntsaye, annabi ya fi shi. In wannan Allah kake nufi, Allah ka mai zama akuyoyi suna ɗaukan sa ko mala'iku suna ɗaukan sa, kujera tana kikiu kikiu kikiu, kuma wannan Allah ba ma bin sa, ballantana har ka haɗa shi da annabi.
Ahmad.
Amma in Allah da annabi ya zo da shi ne, wanda qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wannan Allah ba ma kai annabi matsayin wannan Allah, ba ma kai annabi matsayin wannan Allah. Amma in Allah ne irin na wahabiya, wannan kai dama wannan gunki suke bauta, ya gabata ma su gane, su daina walar da kansu tukunna. Ana buƙatar su bauta wa Ubangiji ne, tsayayyen Ubangiji tukunna, tabaraka wa ta'ala. Ya kamata su gane. To sarki zaki, a gurguje, bisharar da za mu yi wa masoya domin su riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum muna faɗa, ya khaira manyan mamal afu na sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainukin rusul, ya wanda dukkan mabukata annabi Muhammadu suka dimfari saharsa. Kowane mabukaci yana son Allah ya biya mai buƙata, to ya dimfari fada annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu zaka ga sun je gurin annabi a kafa, wasu zaka ga sun je wajen annabi a abin hawa. Sa'ayan wa fawqa mutunil ainikin rusuli, ya man huwal ayatul kubra li mu'tabirin, ya wanda shine babban aya, annabi babban ayan Allah ne, amma li mu'tabirin, ga wanda yake da lura. Ya man huwa ni'matul uzma, ya wanda manzo Allah kai ne babban ni'imar da Allah ya ba wa halitta, amma li mu'tanimi, ga wanda yake mai rabo. Kai dai ya ishe ka. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin Alkur'ani, yana cewa manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan talikai. To wanda di yake kallon manzon Allah ya mutu ya ƙare bai da amfani, ma'ana yana cewa rahaman nan da Allah ya aiko na kasantuwan manzon Allah shine rahama, rahama ta mutu, yanzu ba mu cikin rahama kenan. Ba haka ba ne sarki zaki? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana faɗa, anar rahmatul muhdatu, ni ne rahamar da Allah ya ɗauka ya ba wa halitta kyauta na.
Na'am.
Manzo Allah kuma bai ce rahaman nan lokacin da nake raye, in na mutu ni ba rahama ba ne, annabi bai faɗa ba. Sai fahimtar wahabiya ita ta zaƙulo wannan abin, ita ta jawo wannan abin. Gabar su da annabi a fili take. Za mu zo mu karanta a littattafansu, za mu karanta a littattafansu, sannan in mun karanta mun jawo ciwon, sai kuma mu taho da antivirus sai mu ɗura wa masoya manzo Allah, saboda wannan ciwon kar ya kama zukatansu. Saboda me? Abin da yasa su daina zargin mu sarki zaki, su daina zargin mu in sun ga mun gigice akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada, da rayukanmu da iyayenmu da dukiyanmu da mutuncinmu da ranmu da abokanmu da masoyanmu da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, duk fansa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ce take musu ciwo kar mu ce manzon Allah ya kai, kuma sai dai su yi haƙuri. Domin me? Mun ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kansa, shi kansa yana mararin mu, yana begen mu tun kafin mu zo. Hadisin da nake so in ce zan karanta kenan, bari ka ji. Al-imam Muslim ya fitar da hadisi, hadisin sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Wata rana ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbarati, manzo Allah ya fita zuwa makabarta. Faqala, manzo Allah da ya shiga makabartan sai ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum la yakun. Amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku gida, ya wannan ma'abotan wannan gida mu'minai, insha Allah za mu zo mu tarar da ku. Manzo Allah sai ya ce wadittu anni qadara aitu ikhwanana. Yace ka annabi ya ce ina kwaɗayin ina ma a ce na ga yan uwana, ina kwaɗayin a ce ma na ga yan uwana. Faƙalu ya Rasulallah, sahabbai sai suka ce ya ma'aikin Allah, alasna bi ikhwanik, annabi mu ba yan uwanka ba ne?
Ƙala, manzo Allah sai ya ce, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, yan uwana ɗin nan su ne wanda ba su zo ba har yanzu, wa ana fartuhum alal haudi, zan tsaya akan sai a wajen ruwan Alkausara, tafkin Alkausara, anan zan tare su.
Allahu akbar. Na'am.
To ka duba kalman wadittu, ina bege, ina so. Kai ka san duk yin bawabiye ya san baya ciki, wallahi ya san baya ciki.
Saboda begen.
Annabi ya ce yana kwaɗayi, yana so, yana bege. Kai kuma bawabiyan an ce ka so annabi, ya ce ba mu ga ayar da ta ce a so shi ba. Ba haka suke faɗa ba?
Oh, na'am, na'am. Okay.
Yawwa, to ashe annabi wa yake so? Ƴan uwansa wanda suke son shi. Yawwa, da annabi ya ga dama sai ya ce wadittu, na yi kwaɗayin ƴan uwana masu da'awan cewan suna bi na. Annabi bai faɗa ka ba. Ƴan uwansa masoyansa yake nufi. Mu kuma ba biye diyinsa ya san baya ciki, wallahi. Ya san baya ciki, ya san baya ciki. Yawwa, ya san baya ciki. Sannan kuma a wani hadisi wanda al-Imam Ahmad ya fitar a hadisin Abu Ubaidah bin al-Jarrah, yake cewa wata rana shi wanda ya rawaito hadisin ya ce mun kasance mun waye gari tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da mu akwai Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Fa qala ya Rasulullah, sai Abu Ubaidah bin al-Jarrah ya ce ya ma'aikin Allah, ahadun minna khairun minna, yanzu za a samu wani daga cikin musulmai wanda ya fi mu alkhairi mu sahabbanka? Aslamna, mun musulunta, wajahadna ma aka, mun yi jihadi tare da kai, amma a samu wanda ya fi mu? Kala, sai ya ce na'am. Annabi ya ce eh, qaumun, wasu mutane ne, yakununa min ba'dikum, za su zo a bayanku, yuminuna bi, za su yi imani da ni, su kaunace ni, walam yarauni, amma kuma ba su ganni ba. A wata riwaya ma manzo Allah ya ce ya waddu ahaduhum annahu faqad ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani.
Allahu
Ɗayan su yana kwaɗayin ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyansa, ya rasa duk abin da yake da shi dan a ce kawai ya kalli annabi so ɗaya. To tsakani da Allah, da mu da su, suwaye masu cewa ana ganin annabi?
Allah.
Su anan kullum ƙarya ne, ba a ganin sa, saboda ba sa son ganin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa suke korewa ba a son ganin annabi. Mu kuma da muka yadda ana gani saboda muna son ganin. Ka fahimta? Kuma manzo Allah ya ce zai mutum yana burin ya rasa iyalansa da dukiyansa da ƴaƴansa domin ya gani. Shi ba wahabiye ya ji tsoron Allah, ya tambayi zuciyarsa, ya san wallahi ba zai iya ba da dukiyarsa akan annabi ba, ba zai iya ba da ransa akan annabi ba, ba zai iya ba da ƴaƴansa akan annabi ba. Shi ya sani, saboda inda zai ba da ransa akan annabi da dukiyarsa akan annabi da ƴaƴansa akan annabi, da bai kalli manzo Allah yana cewa ba bayi da wani daraja, mutum ne kaman kowa. Da ba wahabiye bai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyayensa suna wuta ba. Da ba wahabiye bai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mai bai da albarka ba. Da ba wahabiye bai kalli manzo Allah yana ce mai ba haske bane. Da ba wahabiye bai kalli manzo Allah yana cewa bai kamata a dinga daga shi sama da darajar da abin nan ba. Manzo Allah gashi ya faɗa, yace ɗayan su daga cikin al'umma mu kenan muna burin mu gan shi su ɗaya a fansar ran dukiyanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu. Ba wahabi ko 10,000 ba zai iya bayarwa don ya ga annabi ba, tunda bai ma yadda ana ganin annabin ba, bai ma yadda ana ganin annabin ba.
Sallallahu.
So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu zo mu yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ranar Litinin za mu fara ɗebo dukkan wasu ƙadiyoyi da muke da saɓani da su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun yi, mun taɓa daidai gwargwado, muna murje ƙadiyoyin a lokaci ɗaya, kuma muna tufuka soyayyar manzo Allah da maganganun bayan Allah akan manzo Allah, da yadda suka so annabi, da yadda suka narke a annabi, da yadda suke ƙaunan manzo Allah. Sai mun wargaza nasu, sai kuma mu shimfiɗa wa masoya manzo Allah gada da za su hau domin ta riskar da su zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ta riskar da su zuwa ga annabi. Abinda muka sani shine wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadu. Annabi ne kofan Allah. Duk wanda ya ce zai je gurin Allah ba tare da annabi ba, ba ta kan manzon Allah ba, gada ta karye masa. Eh, shine aljisrul musil bainal khalqi wal khaliq. Manzo Allah shine gada wanda yake isarwa tsakanin bayi da kuma mahaliccin bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ba mu albarkarsa. Ba tare da mun tsawaita ba, wannan mukaddima ne zuwa ranar Litinin. Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya ara mana numfashi, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a iya buɗe layi mu ɗauki kira ɗan kaɗan insha Allah.
Masha Allah, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, mun Gode sosai a Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani a Zakin Faida, Allah ya taimake. To jama'a, za mu buɗe layi mu amsa kira kaɗan. Insha Allah kan Allah kan mu a ranar Litinin za mu baje da wannan kadin ya nuna mana abin da za a tattauna. Allah ya bi ma'ana cikin karatu cikin sa ba wanda zai tattauna. To tunda wai an ce masa kyautar shari'a, kai baka mamaki yau ɗauko littafi kaza, gobe kuma sake ɗauko wani littafi daban, jibi kuma ɗauko wani littafi daban. Shi yasa kun san kuma mu kai da kake da tambaya, kai ƙoƙari tambayan ka duka yi shi a yau. Amma tambayan yau ka ɗauko ka zo za ka yi mana gobe ne ba za mu baka damar irin haka ba. Jama'a, ga namban kira mun yi sa nan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Injiniya Aminu Safiyanu, I'm calling from Abuja.
Injiniya
Aminu daga Abuja.
To masha Allah injiniya, muna tare da kai akan wannan layi. Kana tare da Sha'afu Sani Tijjani akan wannan layi.
Masha Allah, masha Allah. Ina gaisuwa wajen Maulana shi, ina kuma taya shi murna. Na kira ne dai in taya shi murna game da abin da ya faru, amma muna taya shi murna. Wannan ya nuna wata alama ce Allah ya nuna mana game da wannan abu da ya faru da shi.
Masha Allah.
Hakika wata ɗaukaka ce da shi. Allah ya ƙara kusanci. Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
Madalla.
Mun gode, mun gode sosai, mun gode injiniya, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai, mun gode. Oh. Ku yi haƙuri, kiran na cut calling caller, kai ka call back wanda na ɗauke ka yanzu. Kiran ya ajiye. Wannan da ya kira gaisuwa ya zo yi wa Shak Afsat Sani Tijjani kan wannan layi. Mun samu matsala ko. Alright. Aha, na gyara. Okay, to jama'a, yanzu na buɗe layin, za iya a kira saboda ɗazu ana kira na kashe datan wannan waya. To alhamdulillahi, okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai sarki kola. Ya sunan ka, daga ina yake kira?
Sunana Isa daga Maiduguri.
To Malam Isa, kana tare da Shak Abdul Fatih Sani Tijjani akan wannan layi.
To ina gaishe da bakonka. Ni tambaya na guda biyu ne.
Eh to, a gurguje.
Tambaya na farko da Allah ina son mallam ya kawo mana aya.
Na'am.
Kwaya ɗaya tak da tace idan an shiga masifa daga hannu a roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisi ingantacce da ya ce in an shiga masifa ko kuma ana neman abu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a daga hannu a roƙe sa, ba kame kame ba kwatance kwatance.
Na'am.
Shine tambaya na farko.
To, mu je na biyu.
Sannan sai na biyu, na ji malam ya yi rantsuwa da Allah ya ce wallahi ba wahabi ba zai iya ba da ₦10,000 saboda wai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya wannan maganan ya bani mamaki sosai. Na yi mamaki sosai, ₦10,000 kuma ya rantse da Allah da Annabi.
Me, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ya kuri kola, muna jin ka. Rantsuwan ya baka mamaki ko 10,000 yayi kaɗan?
Wallahi duka ya bani mamaki. Naira dubu goma ne.
Aha, kai ka gyara maganar ka da kyau.
Naira goma ne.
A'a, ni ka kai mamakin 10,000 da kai ce kuɗin da kaza, amma kai kaza mu ce.
Naira dubu goma ne. Sarki zaki, ai ni abin da na gani, sarki zaki.
Eh, Na kola.
Sarki, ni abin da na gani, duk wani abu da aka ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani wahabiyan duniya yana ƙoƙari ya ga ya dabbaka wannan sunnan nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Very good. Very good. Haka nake son ka aje tambayan ka.
Amma yau kuɗinsa, yanayin tufafinsa, kaga yanayin tufafinsa da yanayin duk wani abu da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ai wannan abu.
Very good. Mm, mm.
Duk wani wahabiyan duniya yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ɗabbaka wannan sunnar, amma a ce ₦10,000.
Eh, kola, kola, don Allah da Annabi haƙuri da ka tsaya kan kuɗi, ka ce kuɗi da Annabi ya fi kai wanda na fahimce ka.
Na fahimci da kake son ka je, amma kaka bari 10,000 ya baka mamaki ka ce a kuɗi da wasu ababa wannan yayi.
Ai shi na
Na fahimce, wallahi na fahimce ka. Na fahimce ka.
Sarki Zaki, abin da sai malami ko ba haka ko kuma da ya tsoron sa, amma har ga Allah ɗalibin da kuke gaban sa san wannan magana wallahi ba haka ba ne, zaki.
Na. Very good.
Wannan kiyayya ce kawai da
To ya haƙuri dan uwa mai kira. Sarki Zaki, bari ya haƙuri.
Yasa yanzu bari ya baka ko?
A ya haƙuri. Ya haƙuri.
Aha, mun gode. Wallahi amma shai wallahi yayi magana cikin natsuwa, na ji daɗin maganar sa.
Eh, a gaskiya ni ma na yaba masa, ni ma na yaba masa wallahi.
Wallahi.
Na yaba na yaba masa.
Masha Allah, Allah ya saka. To bismillah shai. Eh.
Yawa, abin yana ji na?
A'a, na ajiye shi saboda mu doki wani, ai, ba mu son jayin jayayya ne aka. Bismillah.
Okay, to shikenan. A tambayarsa na farko yanda ya ce a wai ina aka ce a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son kwane-kwane ko aya ko kaza ko kaza da sauransu, haka ya ce ba?
Eh.
Sannan sai ya ce kuma sannan sai ya shigo da abin da shi bai kamata ya shigo da shi ba. Da tambayar da na so na mai kenan kafin ka ajiye shi shine da ya ce a ina aka ce a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu.
Eh.
To a nan gizon yake saka kalman bayan ta rasu, bayan duk abubuwan da abin da ya halatta maka ka roƙe shi, da ya ji farkon karatun mu ma da bai yi tambayan ba, abin da ya halatta maka ka roƙe shi yana raye, shi ya halatta maka ka roƙe shi bayan ya rasu.
Mm.
Saboda da yana rayan da ya lokacin da ya rasu sallallahu alaihi wa sallam, in ka roƙe shi Allah ne mai yi, shi kuma Allah ai hayyul la ya mutu. Ba haka ba ne? Sai dai in ka kudirce dama da manzala sallallahu alaihi wasallam yake raye shi yake maka ba Allah ba.
Na'am.
Dan haka da ya rasu me yi maka ya rasu.
Mm. Na'am. Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Sannan shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana nan, na so in karanta mai a cikin hadisai yanda manzo Allah ya gaya wa sahabbansa.
Mm.
Sahabinsa ya ce manzo Allah ya ce da ya zo ya kawo mai ruwan alula, hadisin Muslim, ya ce salni, manzo Allah ya ce roƙe ni. Roƙe ni. Da ya tashi roƙon manzo Allah ba kuɗi ya roƙa ba, ba abincin da zai ci ba yanda ku kuke faɗa, sai ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, ya rasulullahi ina roƙonka murafaqataka, in zamanto ɗan rakiyanka a cikin aljanna, in zamanto ɗan rakiyanka a cikin aljanna. Manzo Allah sai ya ce inni ala nafsika bi kasarati sujudi, ka taimake ni a karan kanka da yawan yi min sujada. Kaga manzo Allah ya ce a roƙe shi.
Oh, ya kuna zuwa Malam Mikael, ya haƙuri, na ka ce aya ko hadisi ka faɗa, gashi nan shai yana karanto a hadisin, yasa ya haƙuri, kwantar da hankalinka, gashi tunda
Eh, sai ya dawo ma in ya ji amsan bata masa ba sai ya dawo ya ƙara kira.
ka very good, wai zaka ka dawo insha Allah.
Eh, sai ya dawo sai ya ƙara kira.
Bismillah shai. Eh.
Annabi ya ce salni, hadisin Muslim, salni roƙe ni. Ka ce a kawo hadisi ko aya da ta ce a roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zaka yi da ayar da cewa Allah ya faɗa manzon Allah yana wadatarwa? Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah min fadlihi wa rasuluhu. Yawwa, wa ma naqa illa an aghnahum Allah, saboda Allah ya wadata su, wa rasuluhu, manzon Allah ya wadata su. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ga aya ya gaya mana yake cewa wato walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya ji wannan ayan da a ce bayi in sun yi zunubi ja'uka za su zo gurinka ya rasulullahi, fastaghfirullah su nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, manzon Allah ya ce Allah ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai jin kansu. To tambayar a nan, idan ka ɗauka annabi ya mutu, sai dai in ka ɗauka wannan ayat ta expire alqur'ani.
Mm, mm.
In ka ɗauka ayat ta expire alqur'ani, tunda annabi ya riga ya kai a wajenka ya riga ya ƙare bai da amfani, to sai a cire ayat. In kuma ayar ba ta expire ba, ba tana magana akan sahabbai ba ne, tana magana akan sahabbai su kansu, kuma tana magana akan kaina ni ma yanzu in na yi zunubi zan iya zuwa wajen manzon Allah in ce annabi na yi laifi, Allah ya gafarta min, annabi ka nemi Allah ya gafarta min. Wanda duk ya khassasa ayar da rayuwar annabi, shi ya khassase da fahimtansa, ba Allah ba ne ya khassase, ba annabi ba ne ya khassase. Allah ya bar ayar a idlaqin ta, ka batta a idlaqin ta, babu taqyidi. Wannan shine magana. Kaga ga aya ga hadisi, sahabbai sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu. Kuma mu yanzu ba ana neman yaddan ka ba ne. Da yawa daga cikin bayin Allah akwai wanda suka roki annabin kuma ya musu. Daga cikin su gani na kuma roka yayi.
To kawai saboda kai ba wahabiye ne baka yadda ba, shikenan baka yadda ba, sai in ce a ba a yi saboda kai baka yadda ba. Ni na yi. Yanda Maulana Mushe da Rubuce ke faɗa ne, baka da kuɗi a bankaɗan filanka, baka da shi a bankinka, to kar ka tashi ka ce kowa talaka ne. A kai ne talaka. Dan kai baka roƙi annabi ya maka ba, mu mun roƙa yayi wallahi. Eh, sannan yanda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa inda wani kyauta za ta zo mana ba ta wajen annabi ba ma qabiltu nawala. Kai kake kallo ma wai sai an roƙa. Ni ina kallon duk abin da Allah zai yi sai tanin manzo Allah yake yi. Dukka komai da ka sani.
Ko ba roka ba ma.
Ko baka roƙa ba, kai ma jin daɗi.
An roka roka
Wannan ma maganar da kake, daɗin annabin ya maka ne ma har kake iya ji zaka iya mai wannan rashin mutuncin. Daɗin ya maka ne. Wallahi daɗin ya maka ne. Komai da Allah yake yi ta kansa yake yi, sallallahu alaihi wasallam. To sarki zaki, tsaya. Me mafi girman abin da musulmi yake so?
na Musulmi aljanna.
Aljanna, alhamdulillah. Tanin wa Allah ya baka?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai wata ƴar shegiyar mota ko ƴar 100,000 ka ko miliyan 100 da zaka samu ne Allah zai kasa maka tanin annabi, ya baka aljanna tanin annabi? Kai tunani mana. Wannan kenan. Sannan magana da yake fa da ya ce wannan maganar da na faɗa, tambayarsa ta biyu, na ce ba wahabiye ba zai iya ba da 10,000 don ya ga annabi ba. Shi ya san haka ne. Su wahabiyan sun san ba sharri muka yi musu ba.
Ya
Saboda ne ba ma batun 10,000 ba ma yanzu.
a shayi a magana tambayar na nan biyu fa. Ah, don Allah kola ka rubuta mini, ka ce mini akan annabi ko dai ya ga annabi.
To ya ga annabi.
Oh, amma shi kamar yana tambaya shi tambaya shi akan annabi, bi ma'ana ina ga tambaya shi kamar akan soyayyan annabi yake magana fa.
Ai muna kawo hadisin cewa manzo Allah ya ce ɗayan ku zai iya, akwai mutane masoyana da za su zo, za su ba da dukiyansu da iyalansu da 'ya'yansu domin a ce sun yi min gani ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay, very good.
So sai na ce ba wahabiya zai iya ba da 10,000 don ya ga annabi? Shi ma ya san ba za su iya ba, saboda ma ba su yadda ma ana ganin ba. To kai da baka yadda ba
Oh, kai kana magana akan ganin annabi ne. Okay, very good.
yawwa sarki, ina zuwa. Kana ji a bani maganar da nake, mutumin da babu ko sisi bai yadda ana ganin annabi ba, shine zai ba da 10,000 don ya ga annabi?
Na'am, na'am.
Babu ko sisi bai yadda ba, shine kuma zai ba da 10,000 don ya ga annabi?
Oho, na'am.
Wallahi tallahi inda za a ce ga annabi ya taso sallallahu alaihi wasallam, a ce kowa ya zo ya gan shi, wallahi wahabiya sun zo za su ce ba annabi ba ne, za su ce shedan ne. Wallahi wallahi ba za su yadda ba, saboda ba su yadda ana gani ba. Tare da cewa kuma fa manzo Allah ya faɗa ƙarara ana gani a hadisi ƙarara, amma suka murɗe wuyan hadisin a hannunsu, suka murɗe, suka tsinka wuyan hadisin, suka ce ba haka annabi yake nufi ba.
Ah,
Manzo Allah kuma ya faɗa, manzo Allah ya faɗa.
cewa ko da ko da annabi ya bayyana ba za su yadda da haka ba, za su yadda da
A ba za su yadda ba wallahi. A to ya za su yi su yadda sarki? In dai misali ka ji sarki, in dai misali manzo Allah ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wa sallam, ya faɗa a hadisi ya ce wanda ya ganni a mafarki zai ganni a faɗake ƙuruƙuru.
alaihi wasallam.
Sai suka ce a lahira ne. Aka ce lahira ba wani maziya, da kafiri da musulmi kowa zai ga annabi a lahira, a duniya ne. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan abin ya ce a duniya, da ya faɗa ya ce marra'ani, ai mafarki a duniya ake yi, ba a lahira ake yi ba. Dan haka ka bar hadisin a inda annabi ya faɗa. Suka kore, suka ce ba su yadda ba. Kaji ɗaya muka kawo musu, muka ce musu ana ganin fa matattu, saboda alƙur'ani ya tabbatar ga banu Isra'ila sun mutu sun tashi, wani daga cikinsu ya mutu Allah ya tashe shi, Uzairu ya mutu shekararsa 100 Allah ya tashe shi, jakinsa ya mutu Allah ya tashe shi. Muka ce to me zai hana ga annabi? Ba su yadda ba.
Ah, wato shi a yanzu mu aje ma magana ai annabi yayi yawa, annabi yayi girma.
Manzo Allah
Wato mu aje magana annabi. Wato ana iya yanzu mutum na iya mutu kuma ya tashi kuma ga ana, wato akwai fatalwa kenan. Assalamu alaikum. Ah, network shehi ya kawo matsala, ku yi haƙuri.
Yawa, ina dawo insha Allah.
Aha, masha Allah. Shehi, nace annabi yayi yawa. Annabi yayi yawa. Mu zo wato mu a zamanin mutum na iya mutu ya kuma tashi a gan shi wani wuri ana fatalwa.
Qur'ani ne ya faɗa, Qur'ani ne ya faɗa, Qur'ani ne, ayoyi ƙarara.
Ah, samina wata na. Na'am.
Samina wa ɗana. Muka ce to waɗannan sun mutu an gansu sun tashi, me zai hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rasu a gan shi?
Na'am.
Ka fahimce ni sarki zaki?
Na'am.
Sannan hadisi ƙarara manzo Allah ya faɗa, Ya ce na ga annabawa ‘yan uwana, na je zan yi sallah lokacin da zan yi Isra'i da Miraji. Manzo Allah ya ce a Baitul Maqdis na ce Allahu Akbar, ya ce he na ga kamar mutane a bayana. Na juya haka, ya ce ina ƙara juyawa sai na ga duk annabawan Allah kaf ɗinsu duka, in ji manzo Allah, ya ce suna tsaye a bayana suna sallah.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ba da sifa, ya ce na ga Annabi Isa wanda yake kama da Annabi Isa Urwatu bin Mas'ud Saqafi, na ga Annabi Ibrahim wanda yake kama da Annabi Ibrahim sahibukum, ni abokin nan naku ni nake kama da Annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ga annabawa suka yi sallah, amma bawabiye ya murje ya sa tozali ya take wuyan hadisin ya ƙi, ya ce ƙarya ne, wanda ya mutu ya riga ya mutu ba a ganinsa. Ya mance ayoyin Alƙur'ani sun faɗa ga wasu sun mutu an gansu, annabawa sun rasu manzo Allah ya gansu. Sai kuma ka zo kana inkarin wani ya ce maka ya ga annabi bayan rasuwan annabi, ƙarya ne, wanda ya rasu ba a ganinsa. Me kake ƙaryatawa da gangan? Qur'ani da hadisi. To ga ayoyi ƙarara, ga hadisai ƙarara, kayi musu. Kai ne yau za a ce maka kawo 10,000, kana da 10,000 misali, a ce kawo 10,000 za ka ga annabi, ka ga yadda? Wallahi ba za su bayar ba. Wallahi ba wahabiyan da zai yi kai ₦10, na sauka da 10,000, ₦10, ba wahabiyan da zai yadda wallahi. Saboda me? Ba su yadda da annabin ba, ba su yadda ana ganin sa ba sallallahu alaihi wasallam. Su suna kallon manzo Allah a wajen wani, a mazaunin wani mutum ne adi, ya riga ya rasu ya ƙare, a wajen mu bai da wani amfani, kamar envelope ne ya riga ya ƙare. Haka suke kallon annabi, mutum ne kamar kowa, yana kaza yana kaza yana kaza. Za mu zo za mu yi kan Allah ya kai mu ranar Monday, za mu fara zazzago musu.
Amin amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Kola, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, zan aje ka daɗe kan layi.
Zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Ina kira daga Libya.
Libya, to masha Allah, muna ya sunan ka?
Tana tare da Yabu Sadi, Nijar.
To masha Allah, malam Ɗaya, kana tare da Sheikh Abdul Sani Tijjani zakin faida kan wannan layi.
To madalla sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina roƙon ka da Allah a gaida wa Maulana.
Masha Allah.
A gaida wa Maulana.
Yana jin ka.
Insha Allah kai mun saƙon gaisuwa, a gaida mu Sheikh Janairu.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi malam Ɗayyabu, mun gode, mun gode. All right. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wannan dan uwana ke kira daga America nan, ana jin ka. Kana tare da Shafu Sana Tijjani akan wannan layi.
To, alhamdulillah. Ya shek, ina gaisuwa.
Shek yana ji yana amsawa.
Ina gaisuwa ƙwarai ƙwarai. Allah dai ba ka lafiya, ka ji shek.
Amin.
Ban magana da yawa, ina kira ne in gaisa. Allah ba
Amin.
Magana na duka.
To mun gode. Mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Sauran sarki zaki mun yi magana.
Insha Allah Malam Mahmud, na gode, na gode sosai, na gode, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Barka da warhaka bar sarki zaki.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Zubairu daga Maiduguri.
To Malam Zubairu, kana tare da Shafu ta Sana Tijjani.
Eh, tambaya da nake da shi guda biyu ne. Tambaya na farko, ya ce akwai ayoyi da suka yi maganar cewa idan mutum ya mutu zai iya tasowa, ko me ya ce ne?
Wa akwai wayanda suka mutu suka tashi, eh gaskiya ne, ya ce akwai ayoyi muna.
Aya ya ce akwai ayoyi da Allah ya tabbatar da haka.
Eh, haka nace, haka nace, nace haka nace.
Yau wato shine ayoyin ne nake so da Allah a sanar da musu.
Eh. Okay ka eh.
Na ɗaya, na biyu kuma zai yiwu a zahiri a haka a yanzu maganar da yake cewa ba wahabiya ko an ce mishi ya ba da 10,000 ya ga annabi ba zai bayar ba, gani na a nan duniya ko kun ranar gobe kiyama yake magana. Mu mun san a nan duniya a zahiri manzo Allah ne, in akwai Aya ko hadisi da ta tabbatar ana iya ganin shi, to muna buƙatar wannan ayoyin da hadisan. Kamar yadda zai kawo mana ayoyi da suka tabbatar da cewa akwai in mutum ya mutu zai iya, akwai ayoyi da suka tabbatar da zai iya tasowa, to wannan ayoyin muke so da Allah ya taimaka, dan Allah da Annabi ya taimaka ya ta mana su, saboda a fitar da mutane.
A kola, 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 ya haƙuri. Ina so ban so she ka sauka maganan bi ma'ana ya zo ba irin daidai amsa aka maka ba. Kana nufin In ya kawo, domin kayi magana biyu, kana nufin in ya kawo ayan da mutum yake tashi, ya sake kawo ayan da aka ce annabi kuma yana tashi, ko dai me kake nufi?
Yawa. Bayan ya mutu. A'a, ba annabi yana tashi ba, an ya ce ba wahabiya ko an ce mishi ya ba da 10,000 ya ga annabi.
Eh.
Ya sauka ya ji ga ayar, barin karanta mai ya sauka kawai ya ji ga ayar.
Okay, okay, kola, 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 tsaya, wai zai karanto maka ayan ma ba shi ka sauka ba, tsaya, ya haƙuri, tsaya.
Yawa.
Ya duba Suratul Baqara aya ta 259.
Bismillah shek.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Au kallazi marra, kaman dai wanda ya wuce wata alƙarya, Uzairu kenan, da ya shige alƙaryan nan, wa hiya khawiyatun ala urushiha, an ruguje ta, ta rushe gaba ɗaya da mutanen cikin ta sun ƙare. Qala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu yaya Allah zai raya mutane wannan garin, mutanen garin su rayu bayan yanda ta mutu gaba ɗaya ta ƙare.
Na'am, ina jin ka.
A tsaya, network ne, ya kwatar da hankalinka. Network ya tsaya da shi, zai dawo. Ina gani wani ya kira wayansa.
Okay.
Eh, network boost ne.
Yawwa sarki, yanzu ana ji na?
Eh, za na ji ka, bismillah shek.
Yawwa, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100. Bayan Allah ya kashe shi, kana jin kalman fa amatahu Allahu, Allah ya kashe shi mi'ata amin, tsawon shekara 100. Bayan ya mutu tsawon shekara 100, summa ba'athahu, sai Allah ya tashe shi. Shekara 100 ya mutu ya tashi. Ƙala sai ya ce kam labista, tsawon lokaci nawa ka zauna a nan? Ƙala sai ya ce labistu yauman au ba da yau, ai ina ganin kwana ɗaya na yi ko kuma ma rabin yini. Ƙala bal labista mi'ata amin, sai Allah ya ce masa shekaran ka 100 kana mace, shekaran ka 100 kana mace. Fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna, ga abincinka, kalli abincin, abincin bai gurɓace ba, amma wanzur ila himarika, kalli jakinka, wala naj'alaka ayatan linnasi, za mu mai da kai ka zamanto aya wa mutane cewa in mutum ya mutu yana iya dawowa a gan shi. Wanzur ilal izami kaifa nunshizuha, kalli kasusuwan jakin gashi sun mutu, kaifa nunshizuha, ta yaya za mu shirya wannan kasusuwan mu haɗa su, sun manaksuha lahaman, mu lulluɓa kasusuwan da nama. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana masa Allah yana da ikon ya kashe mutum bayan ya mutu a gan shi, ƙala sai ya ce a'lamu, yanzu na yi imani, na yadda anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan komai. Suratul Baqara. Ka yadda ya mutu ya dawo an gan shi? Allah ya faɗa, ka yadda?
Nan Allah labari yake ba mu ko dai ya tabbatar da cewa a gaba zai faru?
Yana gaya maka ya faru ne, ya faru ne. Kai yanzu kana inkarin ina ba a mutuwa a dawo ne, to gashi ya faru ya dawo.
Yau yawa yawa
Barin ƙara maka.
Haka za ka tashi kunna kar ka kara mu ya isa haka ma ya gamsar masu hanka masu saurara su yi wa kansu hukunci. Kaga nan Allah labari yake ba mu fa, ba wai yana so ya ce mana a gaba hakan zai kasance da wani ba.
Ba me ba? Ban ji me ce ba sarki.
Wai a nan labari Allah ya bayar, amma Allah ba yana nufin a gaba haka zai iya faru ba.
Hakan ne sake kasancewa ba.
A'a, a'a, kai kuwa tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ka ji abin da yake faruwa. A kola, kola, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Eh,
Shin kana inkarin ba za a iya ganin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ba haka ba ne kake inkari? Saboda manzo Allah a tunaninka ya riga ya rasu ya kare, ba haka kake nufi ba?
to za mu zo ba mu labarin wani wanda ya
Haka kake nufi? Ya haƙuri, tsaya mana, bi abin a hankali, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, bi abin a hankali.
eh,
Kana nufin cewan ba a mutum in ya mutu ba a ganin sa? Ga Qur'ani ya ce maka mutum in ya mutu zai iya mutuwa ya dawo a gan shi. To kiyasi akan wannan, bina'i akan wannan, In Allah zai iya yi wa wani ya mutu, Allah ya dawo da shi, jama'a sun gan shi, me zai hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rasu a gan shi? Akwai abin da zai hana? Akwai shari'a ta kore? Akwai yanda shari'a ta ce in annabi ya rasu ba za a gan shi ba?
To bayan wannan da Allah ya bamu labarin na cikin suratul Bakara, akwai wasu wanda ka samu a rayuwar mu na yanzu wanda ya mutu ya dawo?
Ba damuwan mu, rayuwan duk ɗaya ne, sunan su bayin Allah, sunan mu bayin Allah. Akwai, zan gaya maka, gashi in gaya maka, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da shi, a hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi sallah da annabawa, faltafata summaltafata, annabi ya juya ya ƙara juyawa, fa iza bin nabiyina ajma'ina, sai ga dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu manzon Allah ya gansu su yayi sallah da su. Annabawan da suka rasu, wasu sun fi shekara 1000 da rasuwa kafin zuwan manzo Allah. Manzo Allah ya gansu yayi sallah da su. Su sun an iya an gansu, annabi yayi sallah da su. Kai yanzu kake inkarin ba za a ga annabi ba?
Sarki zaki.
A ga kai da malam ne, ya kuri.
A'a, ni ina son kafa ne ga kai. Ina so ya ka mana a zamanin mu na yanzu wane ne wanda
Kaga na yi shiru na bar ku ne ni ba.
Sarki zaki, sarki zaki ya tsaya, barin ɗauko mai littafi, barin ɗauko mai littafi, barin ɗauko mai littafi.
Okay, kana son shigo ciki to amma to Kola kai haƙuri, kana magana da malam na yi shiru. Ka gane?
Eh to abin da yasa nake so ka shiga ciki, kaga a zahiri in muka samu cewa a shekaru 100 ko shekaru 50 da suka wuce akwai wani a gari kaza wanda ya mutu.
Na bar ku ne. A kola, a wannan dai a yi haƙuri, ai kola. Ai inda zaka sa ni cikin wannan shi ce maka ai Qur'ani ai wa na shekara 100 ba ne.
A misali fa nake, ba wai na tabbata magana ba, misali.
Eh, na ce a kaga Qur'ani ba misali da shi. Kai in da ka sa gara na shiga ba bari shirin barka da malam kawai yafi. Amma dai zaka sa ni ciki ka ce mini a duba cikin shekara 100 ko wani ya taushe ce maka ai Qur'ani ai ba na shekara 100 ba ne. Ko magana da malam ya koro maka Qur'ani ai magana
Salamu alaikum. Sarki, kola ya haƙuri, na so in je in ɗauko mai littafi mai suna, amma yana ciki, ban san a wani shelf na sa shi ba.
na amma shai ba kola ya nemi shigo ciki ba an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a shi ko kowane second ana komo masa da ransa ba saboda an salati duka Annabi na tashi ya amsa ba.
Kwarai, gaskiya ne. Ko yana inkari ne bai yadda ba?
Na.
Wannan ba na inkari akan cewa aka yi salati a manzala yana amsa, amma kuma tashi a zahiri muke magana ba.
A kola ya haƙuri, ya haƙuri, yana ta adi shai dole ku bambance muna domin ni da kana Annabi ana dawo ma Annabi ransa ya tashi ya amsa ne ko dai a'a?
Wato yana da ya ji wani abu ƙwaya ɗaya, sarki zaki.
Ya kolan yake nufin annabi yana amsawa?
Yawwa.
Yawwa, shine nake so in gaya masa ya ji da kyau. Abin da yake cutan su guda ɗaya shine, wato babban abin da yake damun su guda ɗaya shine ba su gane bambanci tsakanin hayatul barzakh da kuma rayuwa irin wannan.
Na'am.
Rayuwa ta barzakhu daban, wata duniya ce daban. Nan duniyar da muke ciki wata duniya ce daban. To kuma akwai sila mai ƙarfi tsakanin duniyoyin guda biyu, tsakanin wannan duniyar ta barzakh da wancan, a tsakanin duniyar mu wannan da duniyar barzakh. Don haka idan manzo Allah yana rayuwa a can, ba yana rayuwa ba ne da jiki. In ka ga manzo Allah, ba yana rayuwa ba ne da jiki irin nawa haka mai flesh da nama da tsoka. Yana rayuwa ne ruhinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam, ruhi mujassad na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa zaka ga an ce maka wannan ya ga annabi a nan, wannan ya ga annabi a nan, wannan ya ga annabi a nan. Ruhi ne yana iya tajalli. Kamar yanzu misali, wali misali nake bayarwa.
Na'am. Na'am.
Yanzu ga sarki zaki a nan, yanzu ana kallon mu a America, wasu suna kallon mu daga London, wasu suna kallon mu daga Nigeria, wasu suna kallon mu daga Libya. Amma wannan maganar da muke da mu da sarki zaki, wannan maganar wani abu ne yake yin wannan magana, amma ga mu a gurare daban-daban, amma jikinmu yana guri ɗaya.
Eh, ya wuri ɗaya.
To rayuwar duniya jiki ce. Can kuma rayuwar da manzo Allah ya koma rayuwa ce ta barzak. Shahidai waɗanda ba su kai manzo Allah ba,
Amur
A kola kola bari
Allah ya ce wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat.
mu ba la ka gane
Kar ku zaci. Sarki zaki.
zaki yanzu dai masu sauraro su yi alƙalanci ko wannan.
Eh. A wannan dai ba ruwan ka
A'a, yanzu ko alƙalanci kai ma za ka yi da kanka yanzu kai.
ba kai tambaya ba, wannan ba ruwanka, kaka damu kawai.
Allah
Eh, kai dai ka yi tambaya.
Amin, amin, amin.
Da haka Sarki Zaki, a ya tsaya, akwai abu ɗaya da zan masa, akwai abu ɗaya da zan nuna masa, da Allah ya haƙuri.
Okay.
Zan nuna masa in ya kwantar da hankalinsa.
Kola kaji.
Ina
A
A wala hankalin shi kwance a yau dai.
yawa kola, idan ka kwantar da hankalinka, ka yadda cewan Ibn
Na.
Eh,
Taymiyya ya faɗa cewan ana iya ganin mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
A me ya nuna cewa in mutum ya mutu ana iya ganin sa?
Ana iya ganin sa har ya zo, idan ya zo bayan ya mutu, inji Ibn Taymiyya, ya ce ma wannan mutumin sai ya iya tasowa bayan ya mutu, wani ya zo zai cutar da kai, sai ka ga wannan mutumin ya zo ya tare maka faɗa, yana baka kariya, kuma ya ɗau takobi yana kare ka bayan kuma ya mutu.
Eh.
A wani littafi kenan?
Yawwa, shikenan.
Kai tambaya mai kyau.
Magana, yawwa, magana ta tabbata. Wai na ce magana ta tabbata. Ibn Taymiyya ya faɗa haka cikin littafinsa na Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, ya kawo wannan maganan a shafi na 200 da kusan 90, wanda yake magana yake cewa za a iya samun al'amwat. Ina ga wannan maganar, Sarki Zaki, na karanta ta nan ta fi so 10 ma. Ta fi so 10. To yanzu ga ta, insha Allah zan dubo ta, tana nan, zan karanta wa kola. Idan na karanta maka yanzu, ka yadda kola ana iya gani?
A ni yanzu ka karanta mun a haka, ka san mu a littattafan Ibn Taymiyyah akwai littattafai wanda shi ya wallafa da hannunsa, akwai wanda kuma a wasu daga cikin ku da suka wallafa.
Kaman yaya wasu daga cikin mu kuma?
Yawwa, saboda haka ni
Kaman yaya? Ban gane ba, wasu daga cikin mu? Kola, ka san me kake faɗa kuwa?
A ni na sani mana.
Kola,
To yaya za a ce wasu daga cikin mu sun wallafa Ibn Taymiyyah littattafai?
ɗan ɗari ku suka rubuta wa Sheikh Ibn Taymiyyah littafi.
Akwai littattafan da ai wanda mu mun san na Ibn Taymiyyah ne ai, akwai kuma wanda muka san ba nashi ba ne.
Eh, kaman wanne?
Eh, to amma me yasa ka ce ɗari ku, me yasa to ka tsaya kan ba nashi ba ne.
Amma
Amma ka ce ɗari ku aka rubuta.
sunan littafin ɗaya ne, amma rubutun cikin daban-daban ne.
Aha.
Kaman yaya? Ban gane ba kola, yi mun bayani.
A yanzu misali littafin da yake hannunka za a samu bambancin wajen kalma ko wani abu makamancin haka da wanda yake hannunmu.
To amma kola, me yasa ba ku yi wa sauran littattafai haka? Wala Allah ce Jawahirul Ma'ani ku yi masa irin wannan tunane, ko kuma ku yi ma littafin shi irin wannan tunane.
To Sarki Zaki, ga wajen na gani, barin karanta masa.
Sarki zaki, kaga a mana ka ji a irin
Kola, ka ji ni, ka ji ni. Ya dan ji ni, ga gurin.
Okay, kola ya kuri, bari malai kare. Tsaya, tsaya.
Sarki zaki.
Kola tsaya, bari ya karanto maka, shine most important. Ya. Bismillah Sheikh.
To ga wajen na gani yanzu, a zan tabbatar maka. A gashi ya faɗa cikin Iktidau Siratul Mustaqim, juz'i na 2, shafi na 222, ya ce wa fihim man yad'u ala aqwami, daga cikin su akwai wanda yake mugunyan addu'a wa wasu mutane, aw yattajihu fi izaihim, ko ya nufi zai cutar da waɗannan mutanen. Idan ka je zaka cutar da waɗannan mutanen, fayara ba'adal ahya'i aw ba'adal amwati, sai ya ga wasu rayayyun mutane ko ya ga wasu matattun mutane, yahulu bainahu wa baina iza'i ula'ika, waɗannan matattun mutanen sai su zo su shiga tsakaninsa da cutar wanda zai yi wa waɗannan wanda ya nufa zai cutar ɗin. Wa rubbama ra'ahu, Ibnu Taymiyya ya ce zai iya ganin wannan mataccen dariban lahu, ya nufo kansa yana son ya sare shi bisaifin, da takobi. Wa in kana alhayyu la shu'ura lahu bizalika, tare da cewan shi wanda ake so a cutar din, wanda mataccen ya zo ya kare shi, shi bai ma san haka ba. Wa inna ma zalika min fi'lillahi subhanahu wa ta'ala. Kaga matacce ya ɗau takobi ya nufi kan wani abokin gaba zai je ya cutar da shi, ya ce aikin Allah ne, bi sababin yakunu bainal maqsudi wa bainar rajul dafi min atba'il lahu, saboda wani sababi tsakanin wannan wanda aka nufa din da kuma wanda yake ƙoƙarin ya kare shi din. Yace wa da'atuhu fi ma ya'muruhu min da'atin lahi, haka idan ka ga matacce ya umarce ka da wani abu, yi masa biyayya cikin yin biyayya ne akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da shi. Wa nahwi zalika, da wani abu makamancin irin wannan, ka ga matacce ya fito yana ƙoƙarin kare ka in za a cutar da kai. Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha qaribun, wannan abu ne wanda mai faruwa ne sosai, qaribun, zai iya faruwa ƙwarai da gaske. Wannan littafin sa ne Iktidau Siratul Mustaqim ya tabbatar ana iya ganin matacce ɗauko takobi ma zai iya kare ka. Sannan Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafin sa Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, in ka je ka duba zaka ga yadda ya kawo doki ya mutu na wani, Ya tashi bayan dokin ya mutu, ya addu'a, dokin ya tashi, ya ɗauko shi ya dawo da shi gida. Bayan ya dawo da shi gida sannan dokin ya mutu. Sannan wani mutum ya ɗebo kaya akan jaki, da ya ɗebo kaya akan jaki, jakin ya mutu, mutumin ya yi alola, ya yi addu'a, jakin ya tashi, sannan kuma ya ɗora kayansa akan jakin, jakin ya tafi. Jaki ya mutu, ku yadda zai tashi. Doki ya mutu, ku yadda zai tashi. Wasu mutane wanda ba annabawa ba su mutu, Ibn Taymiyya ya ce za a iya ganin su har su fito za su yi fada da takobi. A hadisi ya tabbata annabi ya ga annabawa bayan sun mutu. Alqur'ani ya tabbatar matacce ya mutu an gan shi. Wanda kake inkarin kake ganin Allah bai isa yi ba shine manzon Allah, in ya rasu ba za a gan shi ba. Anya akwai imani a wannan lamarin?
To kola.
Sarki zaki ya tsaya haka.
Eh, barin kara maka.
Na tsaya, yi magana ba shi sarki zai yi magana, sallame shi.
Na baka ɗaya saboda lokaci, minti ɗaya.
Sarki zaki, magana na na ƙarshe.
Na'am. Eh.
Wannan maganganu da ya karanto ya ce a cikin littafin Ibn Taymiyyah. In ya tabbata a cikin littafin Ibn Taymiyyah, mu mun yadda Ibn Taymiyyah yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Akwai
Yau kuma yau ka yadda Ibn Taymiyya yana kuskure?
A shi yasa wannan kuskure ne ko ba yana iya wannan kai da kuskure ne in dai akwai shi.
In ya tabbata, in ya tabbata, in ya tabbata akwai.
In dai akwai shi, eh, wurin ka kuskure ne.
Kuma littafin ya inganta cewa wannan littafin Ibn Taymiyyah ne ya rubuta.
Eh, haƙuri kola. Eh, kola na a'a, abin da ke son ka fahimta. Ka ce in dai ya tabbata a wurinka, a wurinka ba a yi magana kai ma kanka.
Eh, in ya tabbata, in ya a'a, in ya tabbata a cikin littafin abin da ya karanta haka ne.
Eh.
Mu mun yadda Ibn Taymiyyah yana yin kuskure, shi ma a cikin littafin su ya yadda akwai kurakurai.
To yanzu kafin mu zo kan littattafan mu, sarki zaki, kaga wannan yana
Eh, a
Wallahi shai ba su ba Eh, na.
ɗaya daga cikin murawagar sarki. Sarki, ka gane wannan yana daga cikin abin da muke gaya musu, akwai rashin tsoron Allah.
Eh, a'a,
Tsaya ka ji kola, tsaya ka ji, kai daga ganin maganan ka na sani, ka yi haƙuri.
Da kola da mu tsaya kan maganan da ake yi kawai magana shi.
Eh, yawa sarki zaki, ba wannan zan tsallaka ba, ba za ma mu tsallaka maganar littattafan mu ba, bari ka ji.
Eh eh da tsaya kan wani.
Akwai rashin tsoron Allah wanda kullum muna musu nasiha da su ji tsoron Allah su gyara.
ni in na ya kamata ya ce eh ko a'a ai.
A na fahimce ka, amma ka gane.
To bari ka ji sarki zaki, one second dan Allah, one second sarki zaki.
Mm.
Akwai rashin tsoron Allah irin wannan lamarin. Muna yi wa wahabiya nasiha da ku ji tsoron Allah. Abin da yake na tsoron Allah shine yanzu shi dai wannan daga jin maganar sa na san ba malami ba ne, yayi haƙuri.
Sai ba a tambaya na ba.
Ba wai na zage shi ba. Abin da yake faruwa yanzu sarki zaki, Ibn Taymiyya ya faɗa haka. Ibn Taymiyya, ina zuwa mana.
Mutane suna son su shigo da
Eh eh.
Ibn Taymiyya ya faɗa haka. Kai yanzu ka fito ka ce Ibn Taymiyya a mazauninsa na malamin ka ka rushe shi yayi kuskure. Ni ma ka ce in kalli malami na Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim in rushe shi a mazaunin sun yi kuskure. To su waye suka zamanto malamai? Ni da kai ne yanzu malamai.
Amma kola da abin da na fi so da sheka ce kola da abin da na fi so sheka ce za a bincika ko kuma mallumman ku za su yi bayani a kai a faffasa. Amma kan da kai ka ruguza ka ce kus
Allah sauke. Allah ya dace da mu.
Da hadisi ka yi haƙuri a kawo mana aya da hadisi ko kuma wasu mallumman ka na izala su amma kai ne ka tsaya ka ruguje.
To yanzu sarki zaki, idan ya ce Ibn Taymiyya ya tabbata yayi kuskure, hadisai da ayoyin da aka kawo su ma kuskure ne kenan?
Eh, shi yasa nake cewa kola da kola za ka birkice.
Ni abin da nake so.
Sarki zaki, a sallame shi da Allah, mun gode.
A a a malam malam da mu aje wanga magana domin kola zai birkice muna magana ne inda ya fita kan wanga da ka muna problem.
Mun gode, mun gode, shikenan a sallame shi.
Eh eh, ya hankuri. Eh eh eh, domin kai kola kai kana tsaya matsayin ka, kai kana ruguje wanga abu, wala Allah malluman kana da bayani akai, ka gane? Eh eh, sheyi yasa kuma sheyi ya zo zauna ya yi karatu kuma awa ɗaya kai kaka kawo ka zo ka ce muna da mu aje wannan. Eh,
So sarki zaki, da Allah in ka sauke shi minti ɗaya. Abinda nake so na yi nasiha yawa kafin a ɗauki wani kola, abin da nake so na yi nasiha a kansa abu guda ɗaya ne, shine su gane wani abu.
to bismillah bismillah sheyi. Na'am. Mm.
Yau idan ka fito ka ce kai kana ganin wai kai burgewa ne, in an nuna maka gaskiya sai ka ce a Ibn Taymiyya yayi kuskure. Sai ka ce to kai ma Shehu Tijjani yayi kuskure, ka ce yayi kuskure. To lokacin da abin da suka kasa ganewa, kai ka fito a mazauninka na Bawabi ka rushe Ibn Taymiyya wanda shine malaminka. Ni na fito a mazaunina na Batijjani na rushe Shehu Tijjani wanda shine malamina, ko na rushe Shehu Ibrahim. A lokacin tambaya shine su waye malaman da kuma za mu yi saura da za mu tsotso daga gare su.
Mm. Na'am.
Kaga kai ba za ka karɓa daga gare ni ba, ni ba zan karɓa daga gare ka ba. Kila baka kallo na a malami, ni ma bana kallon ka a malami.
Sannan kai ka ruguje Ibnu Taymiyan ka, ni ma ka ce in ruguje Shehu Tijjani na, ma'ana malamai mun ruguje su, wanda suka rage yanzu sai mu. Kaga wannan akwai rashin tsoron Allah. Ba dabara ba ce in an yi magana ka ce Ibnu Taymiyya yana kuskure, yana laifi. A zaton ku mu shehunan namu ba sa, mun ce ba sa laifi ne, mun ce masumai ne? Laifin suna yi, amma Allah bai nuna mun ba, ban ga laifin ba. Ba ta yanda za a yi abin da Allah bai haska min laifi ba ne ka fito ka ce min dole abin da kai kake ganin sa dole haka zan hango. Kuma duk yanda za a yi ta yi, ku ku yi ta sa diga kuna mauje kafafun shehunan ku kuna ruguje su, mu namu za mu yi ta gyara musu zama, muna tsayar da su tsam. Ba ran da za ka ji a bakin nan nawa na ruguje wani shehi na, wala ba zan ruguje shi ba. Duk tsiyarka kai ka ruguje Ibnu Taymiyya, ni zan taya kama in kama kafansa ka ja in ja dama ka ja gumi ya gashi mu ruguje shi. Amma ni ba zan ruguje nawa ba, suna nan na killace su na adana su, saboda na yadda su ne fitila, daga jikinsu nake hangowa, daga jikinsu nake tsotsa. Wannan abin da zuciyarku yake raya muku kaman tsoron Allah ne, ai in ce wani yayi kuskure in ruguje shi, ba tsoron Allah ba ne, hauka ne, ƙarya ne. Kai ka san ya fi ka yi, to in ka ruguje shi daga wajen wa zaka tsotso? In ka ce zan tsotso daga wajen annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam baka rayu da shi ba, dole he ka bi ta kan wani, ta kan wani, ta kan wani, to ka ruguje kowa, kai kuma baka rayu da annabi ba. Ya ake rayuwa haka?
Masha Allah.
Allah ya gyara.
Amin amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu Malam Buhari mutum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Buhari.
Ina mashiru barka da wannan lokaci dukan ku, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alheri.
Amin amin amin.
Guda na amfani.
Maganar sa tana ɗan kakkatsewa.
Malam Buhari, magana kana kakkashewa, yi magana da kyau.
Na'am, magana da nake wanda suke cewa annabi amfanarwan shi lokacin yana raye ne kawai a duniya. Kamar misali sun yi magana akan tahiyya, suke cewa assalamu alaika a yanzu ana yi ne lokacin annabi na raye. To yanzu a haka akwai ibadan da za ka yi wanda za ka sa ma annabi a kiran sallah da sauransu, akwai wani abin da za ka yi wanda za ka kore ka cire annabi a cikin ibada da yake. Ana ji na?
Ana jin ka.
Gaskiya ne, na'am, muna jin ka.
Ana jin ka, ana jin ka.
A taƙaice shine bayani. Kuma hadisin da aka kawowa na kora assalamu alaika a ce assalamu alaina yanzu. Misali wannan hadisin su magabata waɗanda suka kore ingancin wannan hadisin assalamu alaika.
Okay.
Gaskiya ne.
Masha Allah, bari ke ya ba mu amsa kenan.
Ina fatan kin ya ina muku fatan alheri.
A shai ya ji, shai ya ji sosai.
Na malam Buhari, alhamdulillah. Sarki zaki, yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa, wanda shi ma nan Allah yadda Allah ya ba mu dama wani lokaci mu zo mu yi karatu. Suna da wato su mutane ne a yaquluna ma la yaf'aluna ne, suna faɗan abin da ba su aikatawa. Sukan zo su ce asali al ibadat, al aslu fil ibadati at tawaqquf. Asali a ibada shine ka tsaya akan abin da aka yi maka umarni. Misali tahiya ta zo ta ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai suka ce to ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, kamar yadda suka faɗa akan salati. Misali kan salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya da ta zo, manzo Allah ya ce Allahumma salli ala Muhammad, mu kuma mun zo sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai suka ce a'a, ai annabi ya ce Allahumma salli ala Muhammad, kuma ku ce Allahumma salli ala Muhammad, kar ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ƙarin da kuka yi ba daidai ba ne. Ka fahimce ni sarki zaki? Saboda gurin an girmama annabi. To amma da aka zo wajen tahiya, tahiya abin da manzo Allah ya faɗa ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, haka annabi ya faɗa.
Baro.
To a ka'idan su me ya kamata in sun zo sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amma sai ka ji suna canzawa, wasu malaman su suna cewa assalamu alan nabiyyi, ba su cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, da da'awan cewa annabi baya gabanka, annabi ya riga ya ƙare, ya riga ya rasu, ko in faɗi da yaran da suke faɗa ya riga ya mutu. To wannan iskalin ba wani abu ba ne ya jawo musu, son zuciya ne, son zuciya ne. Saboda ga abin da manzo Allah ya faɗa, kun ce ba ku canzawa, a nan me yasa kuka canza? Wannan shine sare sarin raina manzo Allah da suke da shi. Duk wani abu da ya shafi na darajar manzo Allah ne ko na kimar manzo Allah, in sun tashi sai sun soki abin, sai sun soki abin. To don haka mu abin da muke faɗa, inda gaske ne ga wanda suka faɗa, da gaske ne suna faɗa. Ni na taɓa karantawa a Irin wasu ƙananan littafi da suke bayarwa na hajji da umara haka, na karanta magana cewa ba za ka zo ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi ba, sai dai ka ce assalamu alan nabi. Wallahi na taɓa karanta wannan littafin, yana nan, ba zan iya sanin a ina yake littafin ba, amma na karanta kuma yana nan a cikin littattafan su da dama. Da haka mu abin da muke gaya musu, su ji tsoron Allah kan lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk kauce-kaucen da suke, ba abin da zai amfanar musu. Sharaɗin addinin musulunci ɗaya ne wallahi, sai ka girmama annabi. Ba girmama annabi, wallahi tallahi addinin musulunci ba zai amfane ka ba. Duk yawan sallan ka, duk yawan azumin ka, duk yawan karatun alqur'anin ka, baka kai kawariji yawan sallah ba, ko da yake su kawarijul asiri ne, in ce ba su kai yan uwansu kawarijawa yawan sallah ba wanda suka rayu a zamanin da, ba su kai su yawan karatun alkur'ani ba, amma bai amfana musu komai ba. Har yau ana kallon su a mazaunin alfirqatu dalla, batattun firka, firkokin da ake kallon su sun bata. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara. Sannan kuma ina daɗa jaddada nasiha nan, su daina ɗaukan wai tsoron Allah ne ka fito ka ce mu mun yadda wane yana kuskure, in yayi kuskure za mu bar masa. To kai awa ka auna kanka da wanan da kake cewa in yayi kuskure za ka bar masa. Al'asulu dukkan wanda ba annabi ba yana kuskure, amma matsalan shine kai ka kai ka gano kuskuren nashi. Ni ban kai in gano kuskuren Shehu Tijjani ba, ban kai in gano kuskuren Shehu Ibrahim ba, daidai ɗinsu nake gani, kuma daidai ɗin zan yi ta faɗa. Kai da kake ganin za ka yi ta ruguje shehunan ka, je ka yi ta babbaute bakin su, ba abin da ya dame ni. Bismillah sarki zaki.
Jama'a ku yi haƙuri, ba za mu ɗauki kira ba kuma sai zai mana ta'aliki. Ku yi haƙuri. Karatu Allah da ranar Litinin. Kai da zaka zo, ka zo ka same mu ranar Litinin ƙarfe 9, 9:30 daidai daidai daidai, Allah ya yarda. Muna tare da Sheikh Abdul Sani Tijjani in Allah ya so ya yarda. In Allah ya kai mu gobe, muna tare da Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa akan topic annabinmu daban yake. Insha Allah.
Sallallahu
Topic sallallahu alaihi wasallam. Shi ma halkansa
Za mu yi ta karatu.
Ta 13 kenan, shi ma za mu tashi. Shi ma haka daidai annabinmu daban yake. To bismillah shayina.
To insha Allah sarki, alhamdulillah za mu yi ta ƙoƙarin kwatantawa da bijirar musu da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ɗebo shubuhohi da waɗansu abubuwa da suke lankayawa a zukatan al'umma don su ga sun ruguje girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Babu shakka wannan ba muna faɗa don mu soke su wai mu ji daɗi ba, amma su yi haƙuri. Wahabiya lallai babu shakka firƙa ce wanda Allah ya jarrabe su da naƙasu cikin ganin girman Annabi alaihi salatu wassalam, ta yanda duk abin da zaka jingina wa manzo Allah sai sun ce wannan abin su a tunaninsu kan ba ma shi ne, ta yanda an kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba.
Jama'a ku yi haƙuri.
Matsayin da Allah ya kai manzo Allah ma yaushe ka sani, ballantana ka ce an kai manzo Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. To da haka mu muna nasiha, muna gaya wa ƴan uwa albishir, insha Allah za mu yi ta magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai mun tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fes yake, tas yake a zukatan masoya, ba wani abin da zai kawo wani sha'iba ko ya kawo wani abu insha Allah. Kuma Allah ya kai mu ranar Litinin, za mu ga ƴan uwa za su ji topic ɗin da za mu zo mu fara akan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa qudwatina wa qa'idina wa habibina wa malja'ina wa malazina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.